أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci, da fatan ana lafiya tare da iyali baki ɗaya. Muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri ɗin kamar yadda aka saba, wato shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon Hujjatul Islam wal Musulmi Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, muna muku barka da
Barkanmu dai malam, ina gaji. Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallo, muna isar da gaisuwa da janjina gare ku da fatan alkhairi gare ku baki ɗaya kafin mu shiga cikin shiri ɗin. Muna fatan kuma ana nuna ko ana ci gaba da nuna farin ciki da godiya ga Allah da ya dawo da mu cikin wannan wata na walaya, wato wata wanda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi naɗa wasiyarsa ko kuma ya bayyana wasiyarsa da kuma iyalan da za su biyo bayansa, kamar yadda muka sani da cewa limaman shari'a. To abu na gaba shine maudu'in da muke magana, wato shine hukunce-hukunce wanda suka shafi mamaci. Saboda haka mun zo kuma daidai inda malam zai shiga mana da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, wato magana akan sallan mamaci. Shin ita wannan sallah ya ake yin ta? Kamar sallah ce yadda aka saba da yau da kullum, ko kuma tana da bambanci, ko kuma shin yaushe ne take zama wajibi, da zai sauran abun da ya waƙa ya zama ma'ana ya ta'allaka da shi wannan ɓangare kenan insha Allah. Muna fatan za ku biyo mu ta wajen malam. Malam, mun sake dawowa zuwa gare ku.
To barkanmu dai.
To akar makalla, kamar yadda kuka ɗauko mana wannan bahasin ɗaya bayan ɗaya tun daga jinya, ma'ana tun lokacin da mutum ya shiga jinya, mun ga irin hukunce-hukunce da aka ambata har aka zo kan cewa lokacin da rai ya yi halinsa, da kuma irin ayyukan da ya kamata ko kuma hukunce-hukuncen da suka rataya da wannan ɓangare, duka mun mana bayani, da ma wankan shi mamaci ɗin kamar yadda zama ya gabata da sauran zamammaki. To yanzu mun zo kan wani abu za mu iya cewa na ƙarshe kenan, ko kuma za mu iya cewa kafin na ƙarshe, wato sallah akan shi mamaci ɗin.
To.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam. Akan
Masha Allah, Malam Abdullahi, muna magana ne akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen mamaci, wanda kuma doguwar magana da muka ɗauko shine muna magana ne akan abin da ya shafi tsarki. Kuma mun bayyana cewa bisa al'ada ta fuqaha'u, idan suka zo bayani akan wannan babi na tsarki, in dai aka zo akan abin da ya shafi wanka, to sai ka ga an yi bayanin duk abin da yake da alaƙa da hukunce-hukuncen mamaci. Wannan ya kawo mu bayan mun yi magana akan wanka na mamaci da kuma yi masa tahanitsi da kuma yi masa linkafani. Yanzu kuma Allah ya kawo mu magana akan abin da ya shafi yi wa mamaci sallah, ko mu ce sallar mamaci. To ita wannan sallah ta mamaci a al'amari ne wanda yake Na farko, yana daga cikin daruriyat na musulunci cewa idan mutum ya mutu musulmi, za a yi masa wanka, kuma yin wannan wanka wajibi ne. Baya ga haka, akwai hadisai na falala daga imamai na shari'a, imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wanda suka karbo daga fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, waɗanda suke nuna falala da ainihin daraja ta yi wa mutum jana'iza, ta halattar sallah ta mamaci. Ma'ana, idan muka kalli ayyukan nan na mamaci, abin da ya shafi wanka akwai hukuncinsa, abin da ya shafi tahanitsi akwai hukuncinsa, abin da ya shafi linkafa ne akwai hukuncinsa. Wannan janibi na sallah ta mamaci abu ne wanda yake ana so mutane su halarce shi, su halarci wannan taro na sallar mamaci.
Sai musharaka.
Ma'ana, mutane su yi dandazo su cika a lokacin da ake ita wannan sallah ta mamaci. Ita kuma wannan sallah ɗin akwai riwaya, za mu ga ruwayoyi ne suna da yawa, amma za mu ɗan faɗi ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu.
To.
Imamu Sadiq alaihi salam ya rawaito tun daga manzon Allah annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, inda yake ba da ƙissa cewa wasu Yahudawa sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sun tambaye shi mas'aloli daban-daban, meye kaza, meye kaza, meye kaza, har sai da magana ta kangaro inda ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa ma min mu'minin yusalli ala al-janaizi illa aujaba Allahu lahu al-janna.
Salam, na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am. Wa alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar.
Babu wani mumini wanda zai je yayi sallar mamaci, sallar jana'iza, face Allah ya wajabta masa shiga aljanna, illa an yakuna munafiqan aw aqan, sai dai idan mutum munafiki ne ko kuma mai saba wa iyaye ne.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. To, to ba zai shiga cikin ba zai shiga cikin wancan fadala ba.
Amma in dai mutum ba munafiki ba ne kuma baya saba wa iyaye, in dai ya ga an fito da mutum musulmi za a yi sallar gawa, sallar jana'iza, mutum ya je aka yi sallar nan da shi, to Allah zai gafarta masa wannan zunuban nasa, kuma Allah zai wajabta masa aljanna.
Na'am.
A wata riwayar ta ƙara cewa wa ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar.
Allah. Na'am.
Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa, daga abin da kuma abin da ya jinkirta. Ma'ana, zunubin da ya yi a baya Allah ya gafarta, da kuma wanda ya zai zo nan gaba Allah ya gafarta masa.
Allahu akbar. Na'am.
To kaga duk waɗannan maganganu ne suke gaya mana. Ya ishe misali can da aka ce masa, aka ce mana illa an yakuna munafiqan aw aqan, sai dai in munafiki ne ko kuma menene mai saba wa iyaye.
Kana munafiqan aw aqan. Na'am. La hawla wala.
Kaga kenan wannan yana nuna ashe ko da an maka alkawari, ba ana nufin yanzu ka samu tiket ka yi abin da kake so ba ne.
To.
A'a, akwai hadisi na falala da hadisi da zai ce an gafarta maka, ka yi kaza, ka yi kaza, yana da sharaɗin ka kasance cikin biyayyar Allah. Ba yana baka lasisi ba ne cewa ka je ka aikata abin da kake so.
To, haka makalla.
Ka gani ko? Ba wai yana baka lasis cewa ka je ka aikata abin da kake so ba ne.
To, na'am.
Na'am.
Wato kan mutum ya yi tunanin cewa wannan fadala to ya yi tarayya da yawa kuma yanzu.
Yawa, na'am, yawa. To ala ayyi halin, hadisai da suka yi magana akan abin da ya shafi wato yin sallar, halattar sallah ta mamaci suna da yawa.
Na'am.
Sai dai mu ɗan faɗi ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu kamar yadda muka faɗa. Akwai hadisi shi ma daga Imam Sadiq alaihi salam wanda ya karɓo daga babansa Imam Bakir alaihi salam, yake cewa salli ala man mata min ahli al-qibla wa hisabuhu ala Allah.
Na'am. Allahu akbar.
Ka yi sallah ga duk wanda ya mutu in dai ahlul qibla ne, ma'ana musulmi ne.
To, Allahu akbar. Na'am malam.
In dai musulmi ne ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to a yi masa sallah.
In dai musulmi la Allah. Na'am. Wa alaihi wa alihi. La hawla.
Ka je kai tarayya, ka yi musharaka, ka je a yi sallar jana'izarsa da kai. Shi isa za mu ga ba sharaɗi ba ne cewa mamaci ya zamanto Mumini ba fasiki ba misali, kafin adali ba fasiki ba, kafin a yi masa sallah ba sharaɗi ba ne.
Akramakallah. Mhm. Mhm.
Ala ayi halin, yauwa, ahlul qibla wato duk mutum musulmi wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
To kenan ƙibla ɗin da yake illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. Na'am.
Duk da akwai wasu malamai da suka yi magana akan waɗanda suke nawasib ko mughalin ko wani abu makamancin haka, amma dai ala ayi halin mu takaita akan wannan, kada mu shiga wancan babin.
To. To. Na'am.
Yauwa, na'am.
Mhm.
To abin da ya shafi shi wannan hukunci na yin sallar mamaci, kamar yadda muka faɗa, hukunci ne wanda yake wato yana daga cikin zaruriyat cewa ta tabbata a musulunci.
Mhm. Mhm.
Duk mutum musulmi in ya mutu wajibi ne a yi masa wanka na afuwan, wajibi ne a yi masa sallah ta mamaci.
Mhm. Mhm.
Duk mutum musulmi in ya mutu wajibi ne a yi masa sallah ta jana'iza, sallar mamaci.
Mhm.
Ka ji wannan ko?
Na ji wannan gatuwa.
Sannan wane ne irin musulmi? Mun faɗa wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Illallah. Na'am. To ba sai ɗan ƙungiya kaza ko ɗan ɗariƙa.
Kaga ba sai mun shiga. Shi yasa muke kira ga waɗanda suke ƙoƙarin su laƙaba wa mutum kaulasa.
Na'am. Akramakallah. To.
Tun farko sai sun fara maƙala maka kaulasa, sun ƙirƙiri wata shubha a kanka, su suka ƙirƙiri shubhar suka ɗora ta a kanka, sai kuma su kafirta ka.
La hawla. Mm-mm. La hawla.
Don haka sai su ce yanzu kai ba musulmi ba ne.
Na'am. La hawla. Wato
To kaga wannan akwai san rai a ciki, san zuciya ne a ciki, tsagwaransa kawai ɓangaranci ne, ko kuma in ce kawai ta'assubi ne na ni ɗan kaza ne, duk wanda ba ni ba, yauwa, ta'assubanci, tunda wane ɗan kaza ne, ɗan aƙida kaza ne, ni da shi akwai gaba, mu ba ma son aƙidar su, saboda haka sai a kafirta mutum a bisa shubaha.
su fidda suke kenan gata malam. La hawla. Mm. Wato ɓangaranci kenan eh. Mhm. La hawla. Ƙabaliya. Mhm.
Ya kamata da ya wajaba mutane su ji tsoron Allah. Wannan duniyar ƙwaya nawa take? Duk abin da ka samu, duk abin da ka kewaya ka buga, za ka ga cewa ɗan wani ƙanƙanin lokaci ne, shikenan sai ka ji an tarihin ya canza.
Mm.
Sai ka ji da ana wane, yanzu wani ne ake faɗa.
Allah. Eh. Ƙwarai.
'Yan shekaru baya ba mu ba ne, gobe ma za ka ga ba mu ba ne.
Sosai. Ƙwarai.
Ɗan wannan lokaci da kake ganin mu wata 'yan mudda ce takaitacciya.
Sosai. Muhaddada. Sosai.
Allah ya shirye mu, ya tabbatar da mu a tafarkin sa madaidaici.
Ilahi. Allah. Mhm.
Sannan wanda za a yi wa sallan nan, muka ce musulmi ne ko?
Mhm.
Musulmi mutum ne, namiji ne ko mace ce, yaro ne ko babba.
Mhm. Mhm.
A nan akwai magana.
To.
Fatawa ta Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, shi Imam Khomeini, duk yaron da ya cika shekara 6 to wajibi ne a yi masa sallah ta mamaci.
Ilahi amin. Mhm. Mhm. Na'am.
Amma idan mutum bai cika shekara 6 ba, to ba wajibi ba ne a yi masa sallah.
Na'am. Allah.
Yauwa.
Na'am.
Saboda haka wato da yaushe ne mutum za a yi masa sallah?
Daga nan take fara ke. Mm.
Ko aka ce ko yaron duk mutum zai kai matsayin a yi masa sallar mamaci idan ya cika shekara 6, daga nan kuma ko shekara nawa ya a duniya, idan ya mutu yana musulmi to za a yi masa sallah ta mamaci, salatul mayyiti, za a yi masa sallah ta mamaci.
Mhm. To. Na'am. Wannan yaro kenan ko har yarinya?
Ina abin da ba bambanci namiji ko mace, ɗa ne ko bawa, ko kawai duk mutum musulmi in dai ya kai shekara 6 a duniya to wajibi a yi masa sallah.
Asa. Na'am gata malam. Mhm. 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 Allahu akbar. Na'am.
Don haka babba za a yi masa sallah, yaro ma wanda ya cika shekara 6 a duniya shi ma za a yi masa sallah ta mamaci idan ya mutu.
Mhm. Mhm. Mm. Allah. Mhm.
Amma wanda bai kai wannan shekaru ba, bai cika shekara 6 ba, to a nan za mu ga akwai fatawoyi na malamai kaman Ayatollah Makarim, abin da yake cewa idan yaro bai cika shekara 6 ba, to bisa ihtiyadi na wajibi shi ma a yi masa sallah din.
Mhm. Mhm.
Misali da za mu ga yaro ya kai kamar shekara 5 ne, 5 da rabi, bai ƙarasa 6 ba.
To. Da 'yan watanni na. Mhm.
Yauwa, shi kuma Ayatollah Sistani abin da yake faɗa cewa ai idan yaro ya cika shekara 6 daman wajibi ne za a yi masa sallah ta mamaci.
Mhm. Wannan dama da nassi ne eh.
Ko kuma bi ta'birin akhar cewa wanda ake wa sallah ta mamaci shine mutumin da yake yana fahimtar sallar.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaushe ne mutum zai fahimci sallah? Sai ya cika shekara 6, shine zai iya fahimtar ashe ga wani abu sunansa sallah ana yi ta mamaci misali.
Akramakallah. To nan fahimta kenan gata malam dai ba irin doguwa ba kenan.
Yawwa, kafin ce ni ko wannan duk yana da athar fiqhiyya.
Mhm.
Yawwa, suna da athar fiqhiyya. Ala ayyi halin, idan mutum ya cika shekara 6 To wajibi ne a yi masa sallah ta mamaci.
Mhm.
Yaro ɗan ƙarami ya mutu shekararsa 6 cif cif, ya cika shekara 6, to wajibi ne a yi masa sallah ta mamaci kafin a binne shi.
Mhm. Na'am.
Wannan kenan.
Na ji wannan gatuma.
Sannan ita wannan sallah ɗin tana da wasu abin da ake ce musu wajibatu salati, abubuwan da idan aka zo yin wannan sallah ɗin wajibi a kula da su, wajibi ne a cika waɗannan abubuwa.
To. Mhm.
Abu na farko shine na'am, ita wannan sallah yaushe ake yin ta?
Mhm. Wurin sallah ɗin. Mhm. To.
Mun faɗi a jere.
Mhm.
Idan mutum ya mutu, abu na farko me za a yi masa?
Mhm.
Idan mutum ya mutu, abu na farko me za a yi masa?
Mhm. A gyara.
Kaga ai za a yi masa wanka.
Mhm.
Ko idan an yi masa wanka sai a yi masa tahanidi, sai a yi masa linkafani.
Mhm. Mhm.
In aka yi linkafani ba za a je a binne shi ba, sai a tafi a yi masa sallah. Ko?
Mhm.
Saboda haka dole ne shi ita wannan sallah ta mamaci a yi ta bayan wanka, sai an bi a jeren nan. Dole ne waɗannan ayyukan sai an yi tartibi.
To bitartibi kenan. To ba a yin taqaddimi ko ta'khiri.
Ko farko za a fare wa mamaci wanka ne, za a yi masa tahanidi, sannan a yi masa linkafani.
Mhm. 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 Ƙwarai.
Sannan idan aka sa masa linkafani sai a yi masa sallah.
Ayi sallah. Mhm.
Wani ya yi tambaya, wai linkafani ake cewa wai ko likkafani?
Akramakallah. Mhm.
Na ce wannan ya rage idan lahaja ce, ko ba haka ba?
Ya daga Hausa kenan. Eh. Mhm.
Hausar da ka iya, in linkafani kake cewa shikenan, in likkafani kake cewa shikenan.
Akramakallah.
Ni dai ga yadda nake cewa, wannan ba mu da wata matsala, duk abin da muke faɗa ɗaya ne.
To. Na'am.
Haka ne ko?
Ahsanta gata.
Yauwa, na'am.
Mhm.
Kaman ka ce a yi haƙuri, ka ce a yi hankuri misali.
Mhm. Ya ta malam. Eh, sosai haka yake.
Ko ba haka ba ne? Yauwa, ala ayyi halin.
Mm.
To ka gani, idan mutum ya mutu na farko za a yi masa wanka, sai a yi masa tahanidi, sai a yi masa linkafani, sai kuma me?
Mhm. Mhm. Mhm.
Sai a yi sallah.
Wajen sallah.
Don haka dole ne ita wannan sallar ta zama bayan an yi wanka ne aka yi, bayan an yi wanka, an yi tahani, an yi linkafani, sannan aka yi ta.
Da tartibi ɗaya bayan ɗaya.
Yauwa, a jere.
Mhm.
Ko sannan kuma dole ne ita wannan sallah kafin abin da mutum za a yi ta, ba bayan an binne ba.
Mhm. To. To akramakallah.
Ko don haka bayan linkafani kafin a binne mutum sannan ne ake yin wanka.
Na'am. Mhm. Allah. To.
Ko sannan ita wannan sallar idan za a yi ta dole ne a kalli alƙibla.
Mm. Mhm.
Ba za a juya wata, ba za a kalli kudu ba ko arewa ko wata fuska daban.
To a kalli wani waje. Mhm.
Dole ne sai an kalli alƙibla sannan za a yi ita wannan sallah ɗin. Sannan mamacin nan za a kwantar da shi a baya, a kan bayansa, mustalqiyan, za a yi rigingine kenan ko?
Mhm. Mm. Eh, kallon sama.
Yawwa, kansa yana daman mai sallah, ƙafafuwansa suna hagun mai sallah.
Ƙafafun.
Haka ake kwantar da mamaci.
Ba laifi malam, ahsanta.
Na'am. Don haka idan ya zamanto aka ce ai an samu an waye gari mamaci an kwantar da shi a rubda ciki, aka yi masa sallah, sai daga baya aka gane cewa ai a rubda ciki aka yi masa sallah, to sai an sake wannan sallar.
Mm. Haka ne. To. Mm. To.
Mutuƙar ba a je an binne shi ba, dama akwai bayanin.
An fahimci cewa dai eh.
Yawwa, ka gani ko?
Na'am.
Sannan me yi wa gawar sallah, me yi wa mamaci sallah, kada ya hau tudu ta yadda gurin da zai tsaya yana tudu gawa tana ƙasa, ko kuma gawar tana tudu shi yana ƙasa.
Na'am. To.
Dole ne ya zama na suna mutasawiyan, suna daidai.
Mutasawi. Mhm.
Ƙasa ce a shimfiɗa haka ko guri ne a shimfiɗa haka, sai ya zama na inda mamaci yake tudun gurin haka tudun inda mai masa sallah yake.
Mhm. To akramakallah.
Haka ne.
Mhm.
Amma sai dai in ya zama na ɗan tudu da kwari ne wanda yake ɗan kaɗan wanda ba zai tasiri ba.
Basit. Na'am. Mhm.
Yawa, wannan shi ne abin da ake faɗa, babu wata matsala. Sannan kuma wanda zai maka zai limancin sallan nan, kai a matsayinka na shi'i imami ithnai ashari, to wanda zai maka sallan nan ya zama shi ma shi'i ne imami ithnai ashari.
To na'am. Mhm. Mhm. To.
Ina fata an gane.
Wannan wajibi ne ko mustahabi?
Yawwa. Misali, waye wannan wajibi ne a matsayinka na shi'i imami ithnai ashari ja'fari, sai ka mutu, to wanda zai maka sallah ya zama shi'i imami ithnai ashari.
To akramakallah. Mhm. Mabiyan makaranta. Akramakallah. Mhm. Na'am akramakallah.
Ina fata an gane.
Eh, ƙwarai.
Yawwa.
Mhm.
Sharaɗi na gaba shine kuma ya zama na tsakanin wanda limamin da zai sallah da kuma gawar da ake wa sallah, kada ya zama akwai rata tsakaninsu,
Mhm. To.
kada ya zama tsakaninsu da nisa.
Na'am.
Wato abin da ake so shine ya zama al'urf, al'adance za a ce ai ya tsaya a gaban mamaci.
Mhm.
Ko?
Mhm.
Wato a ajiye mamaci a gaban mai yi masa sallah.
Mai yi masa sallah.
Ta yadda a al'adance idan aka gan shi za a ce ai yana tsaye ne a gaban mamaci.
Yana masa sallah ba.
Amma aka samu wata fasil, wani space tsakaninsu, wata tazara tsakaninsu, ta yadda za a ga wannan yana can ne, wancan yana can.
Tazara. Mhm.
Kaga wannan urfan za a ce a wannan ai ba a gabansa yake a tsaye ba.
Mm. Eh.
To shine aka ce ana so mutum, ko ce wajibi ne wanda yake yi wa mamaci sallah ya tsaya ta yadda idan aka gan shi za a ce ai a tsaye yake a gaban mai mamacin nan, a gaban gawan nan.
Mhm. Mhm.
To wannan ne sai a ce ya tsaya a gaban gawa ya yi mata sallah.
Na'am.
Na'am. Sannan kuma daga cikin sharuɗa na ita wannan sallah, kada ya zama akwai ha'il.
To.
Wato kada ya zama ga mamaci an ajiye sai kuma a zo a sa wani abu, labule ne ko wani shamaki ko wata katanga ce ko wani abu makamancin haka ya raba tsakanin wanda zai yi sallah da ita gawar da ake wa sallah.
Wani shamaki. Mhm. Mhm. Na'am, gata malam.
Ina fata an gane.
Na ji gata malam.
Sannan kuma ita wannan sallah kamar yadda muka sani a tsaye ake yin ta.
Mhm.
Babu ruku'u, babu sujada, babu sallama, ko babu karatun Fatiha, babu karatun sura, ko yauwa haka ake yin ta, a tsaye ake yin ta kamar yadda za mu zo mai bayani a nan gaba.
A tsaye, eh, babu sujud. Na'am. Mhm. Mhm. Akramakallah. Mhm. Na'am. To. Mhm. Mhm.
Sannan gurin da mutum mai yin sallah zai tsaya dole ne ya samu istiqrar.
To.
Menene istiqrar? Ya zama ne yana tsaye ne, gurin ba yana rangaji ba, ba yana gurin da yake zama ba yana raurawa ba ne, ko ba haka ba, a'a ya zama ya tsaya.
Mhm. Ba rawa ba. Ko karkace wajen. Eh.
Shi yasa suka ce ai me ake nufi da istiqrar? Irin wannan inan din da idan mutum ya zo sallah zai tsaya cak ya yi sallah tasa ta yau da kullum.
Eh. Na'am.
To haka idan mutum ya zo yin sallar mamaci ya zama haka a irin wannan istiqrar ɗin.
Mhm. Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
Sannan kuma ita wannan sallah ɗin idan mutum ya zo yin ta dole ne ya ayyana wa yake yi wa sallah.
Mhm. To.
Amma a nan abin da ake faɗa shine cewa ha ko da kwa ganin cewa ai in ne wa wannan mamacin na gaba na sallah ne.
To amma bai san bai san sunan shi ba kenan ko ko?
Ba yawwa ba an ce wai nan ba a yi magana suna ko, amma almuhimmi ya san yanzu ga wannan yake wa wannan na gabansa yake wa sallah.
Eh, ya ayyana shi kenan.
Yawwa, saboda haka tana iya ya san namiji ne ko ya san mace ce, ko wani lokacin kuma zai iya zama bai ma san namiji ne ko mace ba ne.
Yaro ne ko ba. Mhm. Mm, ake lalle kama eh tana iya ta yiwa amma kenan ya ayyana.
Ko ai tana a hankalce ko yawwa, amma za mu yi magana akan meye hukuncin in ya zo sallar ya zai.
Na'am, akramakallah.
Idan namiji ne ya zai masa sallah, in mace ce ya za a yi mata sallar, idan kuma ba a gane namiji ne ba ko mace ce, misali yanzu a ce ai musulmai ne nan,
Ƙwarai. Mhm. To.
wani tsautsayi Allah ya tsare mu ya tsare dukkan al'umma ya samu, ko za a yi musu sallah.
Ilahi. Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Ko yanzu daga ciki an ce wani tsautsayi ne ya samu, sun mutu, ba a iya gane mazan ba, a bambance mazan ba daga matan, ba a iya bambance matan ba daga mazan.
Mhm. Aham. Oh.
To yanzu idan za a yi musu sallah ya za a yi misali? Ka gani?
Mm.
To a nan suka ce ai babu wata matsala.
Malam. To.
Ko in mun zo bayanin sallah za mu faɗa ba wata matsala, sawa'un an tantance namiji ne ko an tantance mace ce ko ba a tantance ba, babu matsala.
Mhm. Mhm. Ahsant. Na'am malam.
Yin sallah su ba wani abu ba ne wanda yake yana da matsala.
Na'am.
Za a iya musu sallah ko da wani yanayi ne wanda za mu bayani a nan gaba.
Ahsant malam.
Sannan kuma dole ne a samu wato muwalat.
Mhm. To malam, ko hutu za mu je mun dawo sai mu ji hukuncin ita mawalat ɗin.
Babu laifi, muna iya zuwa, muna iya zuwa insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. Alhamdulillah, masu kallo mun sake dawowa, muna fatan kuna kusa insha Allah domin ɗora shi wannan bahasi da malam yake gabatar mana. Malam, insha Allah mun sake dawowa zuwa gare ku. Kaifiya ɗin sallah ɗin da sauransu insha Allah.
To abin da muna magana akan ainihin wajibatus salati alal mayyiti, abubuwan da suke wajibi idan an zo sallah ta mamaci, da cewa kuma a samu muwalati a lokacin sallah ɗin.
Mhm. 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 Mhm.
Wato muwalati ne lokacin da aka yi kabbara ta farko, to.
To aka yi addu'arta, ba za a ɗau wani lokaci ba, sai kuma a ƙara yin raka'a ta, afuwan, kabbara ta biyu, a yi addu'arta, sai kuma a yi kabbara ta uku, a yi addu'arta, a yi kabbara ta huɗu, a yi addu'arta, a yi kabbara ta biyar, a yi addu'arta.
To.
Ko da yake ita kabbara ta biyar ba ta da addu'a, ko duk da cewa akwai wasu gurare da aka kawo cewa akwai wasu addu'o'i na mustahabbai, amma dai abin da yake ka'idar sallah din shine kabbarori ne guda biyar wanda za mu yi bayanin su a nan gaba.
To.
A samu muwalati yayin da aka yi kabbara ta farko, aka yi addu'ar ta, to shikenan sai a zo da ta biyu, sai a zo da ta uku, sai a zo da ta huɗu, ba tare da an bar rarraba tsakanin su an samu rata ba. Ba mutum ya zo misali ya kabbara guda ɗaya, ya je ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ta addu'a, manta ma kamar sallah ake, sai kuma a ji ya yi kabbara ta biyu, yana ta karanta wasu abubuwan, ana ta wasu abubuwan har a ji kaman a ja lokaci.
To. To. Kamar a ja lokaci.
Kaga wannan an yi sami ikhlal, wato ba muwalati, ba bibiyar juna.
To. Na'am.
Muwalati shine a yi shi ana zuwa da wannan ba tare da wani jinkiri ba, sai a zo da kabbara ta biyu. In an zo da kabbara ta biyu ba tare da an ɗau wani tsawon lokaci ba, sai a yi zo da kabbara ta uku. Haka nan har a kammala sallah ɗin. Wannan shine ake nufi da muwalatin da ake so ake zama wajibi a yi shi a yi ta wannan sallah ta mamaci. Sannan kuma dole ne ya zamanto cewa a shi wannan muwalati kamar yadda muka faɗa, a kabbarorin a kula da shi, haka nan a addu'o'in da ake karantawa bayan kabbarorin shi ma a kula da wannan muwalati ɗin. Kada ya zama an fita daga hai'a da sura, an fita daga yanayi na sallah. Idan mutum ya ɗauko wata doguwan addu'a ko wani dogon karatu, ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, sai a ga yanzu ya fita daga irin sifa ta sallah, kaman kuma wani abu yake yi ba sallah ba.
Musamman sallah ta mamaci. Eh.
Ka gani ko? Sannan daga cikin waɗannan abubuwan da suke shine cewa ba a son a yi sallah ta mamaci a cikin masallaci.
To.
Makaruhi ne ya zama na an ɗau mamaci an je da shi masallaci an yi sallah. La, an fi so ya zama na ba a cikin masallaci ba ne. Sai aka ce banda almasjidul haram. Kawai almasjidul haram, masallacin Makka ko masallacin Ka'aba, shine yin sallar mamaci a cikinsa ba makaruhi ba.
Na'am. To.
Amma sauran masallatai yin sallah ta mamaci a cikinsu makaruhi ne.
Na'am.
Sannan ita wannan sallah ɗin kuma ana iya yin ta jam'i ko an fi so ma a yi ta jam'i, kamar yadda za mu zo a cikin ya zama na mutane sun taru, kamar yadda muka faɗi falala ta halattar sallar mamaci, sallar gawa.
To. Fadala hadisan.
Don haka ita kuma wannan sallah kowanne da mamu da limami wani baya ɗauke wani waɗannan kabbarori, baya ɗauke wani.
To.
Ita ayyukan cikin sallah ɗin, tunda ai kabbarori ne, ba wani abu a ciki, babu ruku'u, babu sujjada, babu karatun Fatiha, babu sura, babu sallama, kawai kabbarori ne.
Na'am. To.
To waɗannan kabbarorin da za a yi wani baya ɗauke wa wani, liman ba zai ɗauke wa mamu ba. Haka ko mutum zuwa ya shiga ya tarar an yi wasu kabarbari, to zai yi nasa ne.
Kafin ya zo. To.
Yauwa, kamar yadda za mu yi nan gaba.
Ahsant.
Saboda haka a nan kaga wannan janibi kenan da muka yi magana. Sannan kuma ita wannan sallah ta mamaci, a kamar yadda muka yi magana shine cewa idan yanzu ya zamanto an ce wajibi a yi sallan nan kafin a binne mutum, ko wajibi ne a yi sallan nan kafin a binne mutum, kuma sai bayan an yi wanka, ko kuma sannan sai bayan an yi tahaniɗi za a yi. Sannan kuma bai halatta ita wannan sallar ba bayan an yi wanka kafin a yi tahaniɗi da linkafani a zo a yi sallah. Ba za a yi kafin su ba, ba za a yi a tsakiyar su ba. Dole sai an kammala su gaba ɗaya.
To. Na'am.
Idan ku ba a yi haka ba aka saba, to ita wannan sallar ba ta wadatar ba.
To aka akwai buƙatar sai an sake ta.
Kafin a yi linkafani sai aka yi sallah, to in aka yi linkafani sai an sallah. Kafin a yi wanka aka yi sallah, in aka yi wankan sai an sake sallar.
Na'am.
Kafin a yi tahanidi aka yi sallah, in aka yi wannan tahanidin sai an sake sallah din. Dole ne sai an bi su a jere yadda suke.
Ɗaya ɗaya.
Sannan kuma ita wannan sallah kamar yadda muka faɗa, duk mutumin da ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wajibi a yi masa sallah.
La illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To.
Ko da kuwa adali ne ko kuma ba adali ba ne, fasiki ne, ko kuma a'a ba mutumin kirki ba ne.
To. Mhm.
In dai a wato ainihin ma'aunin yi wa mutum sallan mamaci ya zama musulmi ma'abocin alƙibla, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ko da ku yana aikata manyan laifuka.
Allahu illallah Muhammadur Rasulullah. To. Na'am. Na'am.
Muƙaddara wal iyazu billahi an san shi mashayin giya ne, muƙaddara wal iyazu billahi an san shi wato yana alfasha, ko me yake, in dai musulmi ne shi ya yadda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to shikenan za a yi masa wannan sallah ta mamaci, kuma halattar jana'izarsa babu matsala a ciki.
Mhm. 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 Eh. To.
Wanda dai biya musulmi ba shine bai halatta a yi masa sallah ba.
To akramakallah, nan wasu suna ishkali sai su ga cewa an san mutum tantirin ja'iri kuma kawo wasu manyan malamai su halarta irin wannan akwai karhanci.
To shi ala'ayin shi a nan ina faɗan maganar ainihin ya halatta a yi masa sallah ko bai halatta ba, ya halatta a je ko bai halatta a je ba.
Ko shi ya abin. Ya halatta. Eh. Mhm. Mhm.
To ko da ba mutumin kirki ba ne, in dai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya yadda da ita, musulmi ne, to shikenan za a je a yi masa sallah.
Allah. Eh. Eh. Na'am. A je a yi musharaka kuma ba abin zargi ba ne.
Yawwa, babu komai a ciki, ko da ku yana aikata manyan laifuka.
Na'am akramakallah. Eh, ahsantum gafarta malam.
Na'am, Allah ya tsare mu.
Ilahi amin. Allah.
Ka gani ko?
Mhm. Mhm.
Sannan abin da muka yi magana akan cewa yawwa waccan ta maganar a fuskantar da shi alƙibla shine in ƙara maimaita wannan abin da ake nufi, za a kwantar da mamaci a ɓangaren hannun dama, kansa yana daman mai sallah.
Mhm. Mhm.
Na faɗi wannan ya zama ƙafafuwansa suna hagu na mai sallah ko na don haka in an ajiye gawa shi kuma mai sallah zai zo ya tsaya a baya.
Ƙwarai. Hagun mai sallah, mai sallah. Mhm. Mhm. Yawwa liman kenan.
Haka ne ko?
Mhm.
Yauwa, to wannan shine ƙa'ida ɗin ta yadda ake kwantar da shi mamaci. Na'am.
Na'am.
Sannan abu na gaba kuma, abu na gaba Malam Abdullahi, ina so in tsallake wasu abubuwan da ba lallai sai na shige su ba.
Akramakallah. Mhm.
To na'am, amma wannan fuskantar alƙibla lokacin da za a yi wa mutum sallah shine lokacin da idan ya zama zai yiwu.
Mhm. To.
Wato da za mu ƙaddara ana cikin wani guri ne ba a san ma ina alƙiblar take ba, kuma idan aka ce za a bar mamacin nan har sai an samu alƙibla, ko jikinsa zai iya lalacewa ko wata matsala daban, to kaga wannan fuskantar alƙibla ya faɗi.
Ya. Ya samu matsayi.
Don haka kawai sai a yi masa sallah ko ta yaya ne,
To. Tun larura ta gitto.
yauwa, ko sai a yi masa sallah ɗin ko ta yaya ne, saboda mai ba zai iya yiwa a fuskantar da shi alƙibla ba lokacin da ake yin ita wannan sallah ɗin.
Mhm. Mhm. To. Mhm. Mhm.
Sannan kamar yadda muka faɗa, mun faɗi wasu hukunce-hukunce da za mu ɗan wurwuce su a baya kafin mu tsallaka kai tsaye yadda ake yin ita sallah ɗin.
To.
Ita wannan sallah ɗin da ya kamar yadda muka faɗa ibada ce.
To.
Dole ne lokacin da mutum zai zo ya sallah ta mamaci ya ƙudurta cewa wannan abin da yake ibada ne, kuma ibada ana yin ta ƙurbatan ilallah. Sannan ita wannan sallah ɗin maza suna halattarta, mata ma suna halatta, yara suna yi, maza suna yi, manya suna yi, maza suna yi, mata suna yi, manya suna yi, yara suna yi.
Mhm. To. Mhm. Na'am. Na'am. Allah.
Wato ba sharaɗi ba ne waɗanda za su yi sallar gawa su zama maza ne, ba kuma sharaɗi ba ne su zama mata ne, ba kuma sharaɗi ba ne su zama manya, kuma ba sharaɗi ba ne su zama yara.
Mm. To. Mhm.
Wato kowa zai iya yi, babba zai iya yi, yaro zai iya yi, namiji zai iya yi, mace za ta iya yi ita wannan sallah ɗin.
Na'am. Kenan akramakallah a nan wani lokaci ana samun al'ada.
Na na
In aka ga yara sun zo irin wajen abun nan, abun na sai a riƙa ɗan korarsu haka ana cewa su yi baya. Ba to shi.
eh, idan yaro mumayyiz, shi yasa yaran ban ƙarasa bayanin ba, yaron mumayyiz, yaro bai balaga ba amma mumayyiz ne.
Mm. To. Mhm.
Da yawa sukan buga misali wanda ya fahimci me ake nufi da sallar mamaci din, suka ce ba matsala, amma wuri ɗaya ne ake da matsala.
Yana iya tantance. Eh. Na'am. Mm.
Shi yanzu yaron da bai balaga ba idan ya zo ya yi wa mamaci sallah, ko ya zo ya yi wa mamaci sallah, to shine suka ce to za a wadatu da za mu kaddara yaro bai balaga ba sai ya zo yi wa mamaci sallah, za a wadatu a barin sallarsa, za a wadatu da sallar nan tasa ya zama na sauran baligai ba sai sun yi wa mamaci sallah ba.
Mhm.
To a nan shine abin da yake cewa la ihtiyadi na wajibi, kada a wadatu da sallar yaro wanda bai balaga ba.
Amsa. Wanda.
Da za mu kaddara ga wani yaro shekararsa 11, 12, bai balaga ba misali, sai ya zo ya yi sallah, mu kaddara mahaifinsa ne ya rasu, sai ce to ai ya riga ya yi wa mahaifinsa sallah misali.
Mhm. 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 Eh.
To ana aka ce bisa ihtiyadi na wajibi, waɗannan wanda suke mukallafai ne su sake yi wa wannan mamacin sallar.
Na'am.
Kada a wadatu da ita wannan sallah ta wannan yaro.
Ihtiyadi da wanda, na'am.
Amma fa shi ma ya shiga ya sallar da shi fa ba matsala.
To na'am eh.
Haka ne ko? To saboda haka wannan shine kenan.
Mm.
Sannan mu a wajenmu abin da ake ce masa sallar ga'ib, wato mutum ya mutu baya nan, sai a ce to yanzu muna nan, shi yana wata ƙasar daban, mun ji ya ce an ce ya mutu, to bari mai masa salatul ga'ibi, sai mai masa sallah a matsayin mun masa sallar mamaci.
Mhm. Eh, an aika mai ita.
To wannan sallar bai ba, ko da yana cikin garin da kake, dole ne sai ya zo kana gabansa ɗin nan, an ajiye mamaci a gabanka, ko ba haka ba ne?
Mhm.
Ta yadda ga mamaci a kwance a gabanka, sannan kana tsaye a kansa ka ne masa sallah, shine ake cewa kai wa mamaci sallah. Amma in yana wani waje, kana wani waje, to ba sallah mamaci aka yi ba.
To.
Ko da ku a gurin da kake ne, amma akwai rata a tsakaninku, yana can wani kwiɓi ko yana can wani ɓangare, kai kana can wani ɓangare, kaga ba a samu sallah mamaci ba.
Mhm. To.
Na'am, akwai abin da ake ce masa salatu lailati dafni, ita ce a fiƙihunce sallah ta ranar da aka binne mutum, wacce a nan gaban insha Allah za mu ishara da ita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wannan mahallinta daban, ita kuma ana wa mutum sallah ne don nema masa gafara, shi ya samu gafara, kai ma da kai sallah ɗin ka samu gafara.
Mhm.
Wato duk daren da aka binne mutum, mutum idan ya mutu a daren farko, makaddara da safe aka binne shi, ko da rana ko da yamma ko a daren, wannan dare na farko bayan an sa shi kabari, akwai wata sallah da ake yi ana ce mata salatu lailatul dafni.
Bayan an binne shi. Na'am. Mhm. Mhm.
Ita ce a fiƙihunce sallar daren da aka binne mutum.
Na'am. Na'am. Mhm.
Wasu sukan ce mata salatul wahsha, amma ainihin sallar salatu lailatul dafni ce, ko sallar daren da aka binne mutum.
Na'am. Da da na'am ƙwarai. Da aka binne. Mhm.
Sakamakon idan an sanya mutum a kabari, kamar yadda ruwayoyi suka tabbatar, mutum mafi tsananin lokaci da yake samun kansa a ciki, ranar da tafi tsanani ga mutum ita ce ranar da aka sanya shi a kabari.
Mm. Mhm. La hawla wala Dan daren farko inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla.
Kana rayuwa watakila kana da gida mita dubu kaza, ɗakuna barkatai, ababen alatu, sai a ɗau mutum a je a ƙuƙuta shi a cikin wata 'yan mitoci.
Mhm. La hawla wala. Mhm. Mhm. La hawla. La hawla wala. Mm.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un. Allah ka sa mai kyakkyawan ƙarshe.
Kaga ko a duniya ɗin nan idan mutum ya tsinci kansa an kama shi, an je an ɗaure shi, an tsare shi a wani waje, ai ya yake samun kansa?
Mm. Sosai.
Ballantana wannan rami. An ce gatan da aka wa mutum na linkafa ne, an zo an ɗaure mutum da linkafanin nan, an ɗaure sama, an ɗaure ƙasa, kuma a shari'a gata aka yi masa.
Mm. La hawla wala.
Yanzu da za mu kaddara mutum da ransa, wannan linkafanin da za a sa masa ya mutu, yana da rai a zo a ɗaura masa shi, ai ba gata aka yi masa ba.
Mm. Yadda za ga a wurin.
A ɗaure sama, a ɗaure ƙasa, ko ba gata aka yi masa ba.
Sosai. Mhm.
Amma idan ya mutu, wannan abin an ɗaure shi ta majau, an ɗaura sama, an ɗaura ƙasa, an toshe baki, an toshe, an je an saka shi a rami, an sa an rufe.
Ya kama. La hawla. An sa itatuwa da ma kayan gini.
Kaga akwai tashin hankali a ciki.
La hawla wala.
Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ka wadata mana kabarinmu, ka haskaka mana kaburburanmu.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ta'ala kai mana rahama, ka sa mu a ceton fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Ilahi amin. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilahi amin.
To ala ayi halin, Allah ya mana dace duniya da lahira.
Amin ya rabbal. Ilahi amin. Lalle abin haka ne.
Wannan sallah ɗin kamar yadda muke faɗa, dole ne sai an kawo mamaci gaban mutum, ta yanda a al'adance za a ce mai masa sallan nan yana tsaye ne a gabansa, ba za a samu rata da nisa tsakaninsu ba.
Mhm. Da kwano. Mhm.
Ka gani ko?
Na shi ba.
Sannan na'am, afuwan, ɗazu akwai wata magana da na faɗa zahiri kuskure ce. Ana so shi mamaci ba wai za a kwantar da shi akan nan ba, akan bayansa za a kwantar da shi.
Mhm.
Zai zama akwai kuskure magana ɗazu da na faɗa.
Mustalike zahar.
Yauwa, za a kwantar da mamaci akan bayansa ne, amma kansa wato za a yi masa ya ake cewa ne,
Mhm. Wasu
ya ake istilqa, mustalqiyan, ko ba haka?
arerance. Mhm. Mustalqil zahar. Mhm.
Zai zama yana kwance a bayansa, amma ɓangaren damansa yana Kan daman kansa yana daman mai yi masa sallah, kafafuwansa kuma suna hagun wanda zai masa sallah.
Mhm.
Kaga zai zama na kenan shi jikinsa yana kallon sama. Ina fata an gane.
A rerance kenan.
Yawwa, na'am. Sannan kuma na'am, sannan kuma daga cikin abubuwan da ya wajaba a lura da su a ita wannan sallah din shine, idan za a yi sallan nan mun fada ana so a haɗu da yawa.
To.
Mutane su haɗu, muminai su cika. Ana son mutane su cika, ana so ma iyalan mamaci su sanarwa da mutane cewa fa wane nasu ya mutu, babansu ya mutu, wansu ya mutu, ƙaninsu ya mutu, ɗan uwansu ya mutu, ko mutane a musulmai su haɗu a zo a cika a yi masa sallah.
Makusa. Eh. Allahu akbar.
Ko wannan mustahabbi ne, ana so ka ba a son a ɓoye jana'izar, ana so a bayyana ta.
Na'am. Eh. Wato ka a ɓoye abin. To. Allahu.
Ko ba haka ba ne?
Mhm.
Ana sai dai idan da wani dalili.
To. Akar muka eh ƙwarai sosai.
Haka ne ko? Sai in ce sai dai ai mustahabbi ne, ce sai dai idan da wani dalili.
Na'am, eh, sosai. Na'am.
Ka gani ko?
Wato wannan shine hukumar awwali kenan.
Yawwa, hukuma awwali.
Na'am. Mhm.
Yawwa. To idan an haɗu za a yi sallan nan, to mun ce limami zai tsaya a menene?
Mhm.
A kusa da mai mamaci, ta yadda za a ce ya tsaya yana masa sallah.
Mhm.
Su kuma mamu aka ce ko da mutum ɗaya ne to ana son ya zama yana bayan mamu, bayan liman.
To.
Wato mamu ko da mutum ɗaya ne ana son ya zama yana bayan liman.
Na'am. To ba daidaita za su yi ba kenan ko kuma irin.
Ko? Yawwa. Don haka idan sahu ya yi sahu ya yi sahu ya cika ya cika ya cika komai yawansa, to wannan duk babu matsala. Amma na farko shi liman ɗin nan ake magana ya tsaya a gaban mamaci ta yadda za a ce yana tsaye a bayansa.
Mhm.
Ko?
Yana jagorantar sallah kuma.
Ta yadda za a ce ya tsaya a bayan mamacin.
Mhm.
Amma sauran mutane kuma sahu duk inda ya kai wannan Allah ya masa albarka.
To fa ni'ima kenan.
Ka gani ko?
Na'am. Mhm.
Yawwa, in dai akwai ittisali a tsakaninsu a kiyaye wannan ittisali ɗin ko?
To. Na'am. Mhm.
Yawwa. Sannan tsakanin su masu kansu, su kansu masu yin sallah ɗin, muka ce liman kada ya zama akwai wani abu tsakaninsa da gawa.
Daga mhm.
Haka su ma mamu ɗin tsakaninsu, waɗannan mamu suna bayan liman, sai kuma ya zama ga wata katanga ko ga wani labule a bayansu kuma ga wasu mamu ɗin.
Da liman.
A'a, dole ne ya zama na babu wani abu tsakanin liman da gawa, haka nan tsakanin mamu da mamu.
Wani shamaki. Mm. To na'am.
Ya zama na yauwa babu wani abu da ya wannan ya hana tsakaninsu.
Mhm. Shamaki tsakaninsu. Mhm. Mhm.
Sai amma aka ce to amma wani lokacin za ka ga al'ada ce, akwai waɗanda suna sanya mamata a cikin ina, a cikin akwatu. Wani ya taɓa magana wai wani irin musulunci ne wai an sa gawa a akwatu.
Sai shi Kiristoci wasu ke wannan.
Me ce wannan an koyi al'adar Kiristoci.
Mhm.
La, ba magana ba al'adar Kiristoci ba ce.
To.
Ba haramun ba ne.
Na'am.
Idan an sa gawa a akwatu, an ɗauke ta an je an fito da ita an sa ta a kabari, wannan ba matsala ba ne.
Mhm.
Ba matsala ba ne.
In kuma an sa ta a makara ma.
Yauwa, in an sa ta a makara ma, makaran ma ta garinku daban, ta wani garin daban. A al'adar ku irin wannan makarar da kai ka ɗaura wannan, to lallai ita ce ta sauka a nassi aka ce haka za a yi misali.
Ƙwarai.
Saboda haka irin yadda kuke makarar ku daban, irin iccen da kuke yi da irin katakon da kuke, in ka je wata ƙasar babu irin wannan iccen ma da kuke yin makara.
Kuwa.
Su kuma da nasu irin nau'in iccen da nasu irin katakon da suke yin makara ɗin.
Mm.
Saboda haka ba mushkila ba ce, ba wata mas'ala ba ce ta rigima cewa can an ɗauka a akwatu.
Akar makalla. Eh.
Na'am, kana iya cewa kai a maza, yawa, kana iya cewa kai a mazhabarka ba za a ɗauke shi a akwati ba misali.
An sa su kan akwati ko kuma akar makalla ɗauka a akwati ko kuma a binne shi a akwati kama.
Ba a binne shi a akwati ba, za mu zo mai bayani akan yadda ake binne.
To. Na'am.
Ai ba ma shigar da mas'ala cikin mas'ala.
Akar makalla.
Yanzu muna magana ne na menene?
Mhm.
Maganar sallah muke.
To.
Yanzu idan muka kaddara gawa ce a cikin akwatu, shin za a yi mata sallah a cikin akwatin ko sai an fito da ita?
Mhm.
Ko ita wannan akwatin za ta zama ha'il ne, shamaki ne?
Mhm. Eh.
Shi ne tambayar da muke.
Akar makalla. Mhm.
To aka ce a'a, akwatin nan ba shamaki ba ce, ko da yana daga ciki, saboda ai ka'idan mas'ala shine kada ya zama tsakanin liman da gawa akwai shamaki.
Mhm. Mhm.
Tambaya, yanzu idan gawa a cikin akwati take, to akwatin nan shamaki ce? Aka ce a'a, akwatin nan ba shamaki ba ce.
Ana iya shigar da ita, eh, na'am.
Ko ba haka ba? Shine maganan da muke. Ka gani ko?
Na'am.
Akwatin nan ba shamaki ba ne, don haka ba mata matsala, sai ya tsaya a gaban akwatin shikenan, a yi wa wannan gawar ita ma sallah, babu wata matsala insha Allah ta'ala.
Cikin akwati. Sallah. Na'am.
Sannan wani lokacin ai zaka ga gawa bayan linkafa ne da aka yi, an kuma kawo wani abu an lulluɓa mata, shi ma wannan zai zama, saboda an ce kada ya zama tsakanin gawa da mai sallah akwai shamaki.
Da sama.
Shamaki kamar me? Ya zama na labule ne tsakani, ko kuma ya zama na wata katanga ce tsakani ko?
Ba a ganinta.
A to yanzu kuma fa, yanzu gashi mutum ya mutu an masa linkafa ne, bayan linkafa ne an kawo wani katon kyalle ko wata tuta ce mai wani rubutu an lulluɓe shi.
Ko bargo. Na'am.
To wannan ma matsayin ta ɗaya da labule ɗin yadda za ta zama shamaki, ko ba matsayin su ɗaya ba? Ce a'a, ba matsayin su ɗaya ba. Wannan abin da aka lulluɓa masa to bai zama shamaki tsakanin mai sallah da gawa ba a hukunce kenan. Haka ne ko?
Ahsanta, na'am gata.
Yawwa. To ala ayyi halin Allah ya sa mu dace.
Ilahi amin. To malam, ban san ba ko za mu samu lokacin tafiya ko akwai kun zo kan wata gaba ko kuma za mu tafi hutun.
Yawwa. To To insha Allah babu laifi, muna iya zuwa hutun.
To babu laifi.
Na'am.
To malam, muna godiya ƙwarai sosai.
To insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokacin yayi na sake koma hutu. Za mu tafi, idan mun da insha Allah za mu buɗe layi domin ta ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abubuwan da malam ya yi bayani. Da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawowa kuma yanzu haka layi buɗe yake insha Allah domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi bayani. To akramakallah, ina ganin kafin mu samu masu kallo masu kira insha Allah, ina ganin bari in karanta wani saƙo gashi nan wanda ya shigo mana, wanda ya fito daga Gambo Buhari Fatimiya. To muna tare da wani malami yanzu haka ya shigo mana. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Abdullahi, barka da warhaka.
To malam, barkan mu dai malam.
Malam Kabiru ana haka ne.
Kabir.
To, kamar kullum Kabiru ana haka.
To muna maka maraba da fata alkhairi.
Wallahi amin. Kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Ibrahim Abdallah, barka da warhaka.
To almajiri dai Malam Kabiru ana haka, barkan mu dai.
To na gode da kulawa. Na yi misin kiran wayanka ranar Gadirkum.
To
Na so in kira in yi gaisuwa da jinjina.
to to masha Allah, madalla, Allah ya maimaita mana.
Ilahi amin.
Na.
Yau amin haƙuri, akwai ɗan maganganu haka kaɗan kan maganan sallan ga wannan.
To.
Kafin fara magana a matakin farko, na ji kana hausan mata Malam Ibrahim, hausan tana nema ta guje maka.
Astaghfirullah.
Na'am.
Wannan yadda ake ana ce mishi rigingine, ana kwantar da gawa a rigingine masu yawa rigingine.
Yawwa, rigingine na laifin Malam Abdullahi ne bai tuna min sunan ba,
Gata gata malam.
Shi ma
rigingine din.
Hausan ta fara gudawa mishi.
Na ce za a kwantar da mamaci mustalqiyan ala qafahu.
Shi ne rigingine.
Za a kwantar da shi akan gadon bayansa, rigingine kenan, ba rubda ciki ba.
Yawwa, insha Allah.
Gangani.
Na'am.
Haka. To a matakin farko, Malam Ibrahim, akwai abu da ya faru a shekarun baya kaɗan.
Masha Allah.
Gaskiya na so in tada hatsaniya a wajen sallan gawa, amma na ga dai akwai wakilan gawan a wajen, sai na ja baki sai na shiru.
Ya fi kyau a yi rashin tada hatsaniya.
Mutum ne ya rasu a Lagos, a direba ne, sai aka kwanaki da shi a hanya, aka dawo da shi gida. Yadda ka san mu muka cire mishi kaya, yadda ka san bai rasu ba, alamar cewa kamar Allah ta'ala ya amshi, ya ba shi shahada. To sai aka zo mishi sallah, sai wai sai bayan mun kwantar da shi yadda ake kwantar da gawa, kawai sai wai sai wani a cikin masu sahun gaban nan da yake su salafawa ne, amma shi gawan ba salafe ba ne, amma dai an kira limaman dai kamar salafawa ne suka zo su mai sallah.
Na.
Wai sai aka juya gawan nan fa, Aka juya gawan, fuskar shi na kallon, yana kallon kusa da liman.
To
Ya kalli yamma kenan.
Ya kalli yamma. Sai nake ce mishi, sai nake ce ma wasu masu sallar gawa, nake ce malam wannan fa ba haka fa ake juya ga wannan ba, a'a wai ba haka yazo, wai ba haka yazo a sunna ba, wai a sunna annabi. Nace wannan sunna annabin malam zaka juya ga wannan, ka juya ga wannan. To sai na ga su wakilan gawan ba su motsa ba. Sai na jawo wakilan shi so da kanta da rigima a wajen.
Eh.
To malam
Kai dai wazifar ka kenan.
Yawwa, wannan gawan ya kamata a bi shi makabarta a ƙara mai sallah ko ya ake ciki?
To shi ita sallah ta mamaci idan ya zama an sallan nan ba daidai ba, in ya zama na jikin mutum yana nan lafiya kalau, kamar yaushe ne misali ɗazu aka binne shi sai aka gane cewa fa sallan nan ba a yi daidai ba ko ba a yi ma yi sallar ba, to kaga za sai a je kabarinsa a yi masa sallah. Idan a matsayin shi ne ake ganin cewa ai yanzu mutum yana nan, amma in bayan wani ɗaukan wani lokaci ne yanzu ya zama tsutsa, ya zama ƙasa misali, kaga la yasduqu alaihi salam ba, idan aka yi masa sallah ba za a ce an yi sallah ta mamaci ba. Don haka yanzu wannan sallar ta faɗi ko da ba yi ba. Na'am.
Na'am, to da ya kai shekara 2 gaskiya.
A to ai kaga a lokaci ya ƙure yanzu shikenan, da abin da ya faru ya faru, sai dai Allah ya gafarta mana, ya gafarta dukkan al'ummar musulmi.
To malam, a makarantar Albaiti ya dace in samu wannan malamin mai nasiha ko ina gani kamar keta, kamar mugunta suke mishi, duk suna gani kamar ya zama shahada ne suka mishi wannan mugunta a nawa fahimtar fa.
To ya danganta shi meye mazhabarsa ko kuma su a'a mazhabarsa ne da yake kamar yadda muka faɗa a nan, in dai ba babi na difa'i ba mu fiye shiga mu ce a mazhabar su wane kaza ake yi ko ka a'a, malaman mazhabar suna nan su ma suna yin bayani akan yadda ake sallah a mazhabar su, amma mu muna ce a mazhabar mu a makarantar mu ga yadda ake yin ita wannan sallah din. Idan cewa a makarantar su din ga yadda ake amma suka saba suka yi masa da wata sifa daban, to a babi na amr bil ma'ruf idan zai yi amfani, idan kuma da hanyar da za a bi ta ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana, ayi abin ya bada fa'ida a amfana, to wannan babu laifi. Yawwa.
To na gode malam.
To insha Allah. Madalla.
Malam Kabir ana haka.
Masha Allah.
Sannu da ƙoƙari, Allah ya biya.
To ina ƙara dai nanatawa sakamakon wala Allah na yi wani ishara a farko na kwantar da mamaci ɗin nan. Gashi Malam Kabiru ma ya gaya mana Hausa ce rigingine. A rigingine shine in an kwantar mamacin nan za a kwantar da shi a baya a kan bayansa. Mustalqiyan za a yi rigingine kenan ko? Yawwa, kansa yana daman mai sallah, kafafuwansa suna hagun mai sallah, haka ake kwantar da mamaci. Na'am.
To muna tare da wani malami Ismail. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Abdullahi Yusuf.
Barkanmu dai ya Alhaji Abu daga Talatan Mafara, muna muku maraba da shigowa cikin wannan fili.
Na'am, Alhaji Abu Talata Mafara na gaishe ka da babban bako na musamman.
To muna godiya ƙwarai sosai.
To masha Allah, barkanmu dai da fatan kuna lafiya.
Na'am, Allah ya saka malam da alheri da sauran al'umma da ke tsaroniya da wannan gidan TV da Alwalaya
Ilahi amin.
Zannu ku dai.
Na'am, malam, dan tambayoyi ne guda uku kamar kullum haka ne.
To Allah ya sa mun sani.
Dangane da dan uwa wanda ya tambaya satin da ya gabata dangane da wanda baya sallah cikin jam'i ko ana masa sallah a makabarta, malam ya amsa jawabi mai daɗi. To shi ne nake son samu ƙarin bayani. Shin wani sharaɗi ne ke hana wa mutum sallah idan ya mutu? Akwai sallah ciki ko babu?
To dama mun yi bayani a farkon wannan karatun, muka ce ko da mutum fasiki ne ko da fasiki ne, me fasikanci? Rashin adalci, muƙaddara baya musulmi ne amma yana kin yin sallah ko yana wasa da sallah, amma bai ɗauki kansa a matsayin kafiri ba ne, ya ɗauki cewa laifi yake rashin sallar da yake ko, to in ya mutu za a yi masa sallah. Yawwa, ba a ce in ya mutu ko da mutum yana aikata kaba'ir, in aka ce fasik wanda yana barin wajibi ko yana aikata alkaba'ir, to wannan za a yi masa sallah mutukar ya yadda shi musulmi ne, ya yadda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Sai dai idan maganar da muka faɗa wasu da suka togace abin da ya shafi nawasif da gula, amma ala ayi halin wannan dai shi ne da yawwa. Na'am.
Na'am. Sai tambaya ta yi malam dangane da turare haka da mata suke sawa haka.
Na'am.
To ya halatta mutum sa turare ko kuma na haramun ne a mazhabin Ja'fari mace sa turare da fitar shi?
Sanya turare mace a cikin gidanta ga mijinta a cikin gida, wannan abu ne mustahabbi ne ma ta yi abin da za ta sa mijinta ya ji kamshi mai daɗi, ba ya zamanto cewa ko da yaushe yana ɗan zuwa yana jin bashi bashi, kaga ai mana afuwa ko ba haka ba ne.
Wani kala. Akramakallah. Sai an toshe hanci akan ƙwarai.
Yauwa, amma idan za ta fita ya zama na sanya turarenta zai kawo fitina, zai ɗau hankali na maza, zai kawo fitina, to wannan in za ta fita bai halatta ba.
Na'am, ahsan.
Shine abin da aka faɗa.
To ba laifi.
Yauwa.
Na'am.
Na'am.
To muna fata.
Jam'i haka na cikin gida mata da miji.
Na'am.
To ya wazifar jam'in yake, za ka koma baya ne gaba ɗaya ko za ku jera kamar yadda ake jam'i namiji da namiji?
Yauwa, wannan jam'i wajen malamai akwai mahangu daban-daban. Shi a fatawa ta Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, idan ana sallah da mace da namiji, to koda suna sahu ɗaya ne ko ba haka ba ne, to ya zama na akwai ɗan rata na koda shibir ne tsakaninsu. Amma dan sun zama suna layi ɗaya babu matsala. Ko tana bayansa ta ta'akhkhara an ta ɗan yi baya kaɗan ko da da ɗan shibir ne haka.
To kaɗan
Ya ake cewa shibir ne da Hausa? Kamu ɗaya.
shi kamu ko taƙi akan
Kamu ko da taƙi kamu ɗaya ne. Yauwa, to shine kada Malam Kabiru ya zo ya ƙara cewa mun kasa faɗan.
akan to ai mun samu malamin Hausa sai ya riƙa mulahaza muna ƙaruwa mu ma.
Yauwa. To babu laifi, yana da kyau ai in ɗan kalma ɗin ta zaure ta kubuce sai a tuno mana ita insha Allah.
Akan To Allah.
Ala ayi halin yauwa shine babu laifi malam, idan ya zamanto za su yi sallah da in suna layi ɗaya ko tana ɗan bayansa ya zama na ta ɗan samu rata ko da na shibir guda ɗaya ne, wannan shine insha Allah.
Na'am, to na gode mana, tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai sosai Alhaji Abu daga Talata Mafara.
To Allah ya sa mu dace. Yawa.
Insha Allah. To muna tare da wani malami sama layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. Ya Allah.
Alaikum wa rahmatullah.
To alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Muhammad Al-Amin, muna muku maraba da shigowa.
Akramakallahu Malam Abdullahi, muna muku fatan alkhairi.
To ilahi amin, da mu da ku baki ɗaya.
To masha Allah.
Sannan ku da yaya farin cikin mu kuma na Gadir.
To alhamdulillah, sai godiya.
To Malam Muhammad Al-Amin, barkanmu dai.
Allah ya samu a ceton Imam Ali
To ilahi
Ilahi amin.
bin Abi Talib.
amin, Allah ya maimaita mana.
Akramakallahu Malam Ibrahim Abdullah, Allah ya tsarkake niyya, Allah ya ƙara kusanci.
To na ilahi ilahi amin.
Ilahi amin.
Akramakallahu, afuwan da Allah, muna so mu yi tambaya ne akan wani tsari da ake gudanarwa ta abin da ya shafi medical ne. Wani tsari ne na IVF wanda akan ɗebi ruwan halittar namiji a ɗiba a je amfani da shi akan ƙwayayen wata ƴa mace wanda ba matansa ba.
Na.
Shin menene matsayin wannan a musulunci? Kuma wannan kyankyasan da aka yi aka samar da yaro, menene matsayin yaron? Kuma shin in zai ci gado, wane ne zai ci gado a cikin iyayensa guda biyu? Ban sani ba ko malam ya fahimci tambaya ta.
Eh, na fahimta Malam Muhammad Al-Amin, wannan tambayar ai ba guda ɗaya, tambayoyi ne kai waɗanda suna da buƙatar a yi karatu mai zaman kansa a cikin wannan al'amari ɗin.
Eh, ƙwarai tambayar taka ta fito fili.
Yauwa ko yauwa, amma mun so yanzu abin da ya kamata mu yi, Malam Muhammad Al-Amin, in mun samu dama wala Allah ko mako na gaba sai mu kafin ko mu fara amsa tambayoyi sai mu maka ɗan jawabi.
Na'am.
Amma mun ɗan so mun ɗan yi bayani a can baya wajen ilhaqul waladi bi walidihi, ta ya za a riskar da ɗa ga uba.
Ƙwarai.
Yauwa, kama a can baya mun taɓa yin karatun mai ɗan faɗi ko ban sani ba akwai shi a YouTube ko ba, amma a ba mu dama insha Allah mako mai zuwa ko kafin mu fara tambayoyi ko wani abu sai mu ɗan yi bayani insha Allah.
Sosai. Daga baya insha Allah.
Yauwa.
Wato akwai yanzu kamar misali, ina rayuwa ne a quarters na gwamnati da ta bani.
Na'am. Na'am.
Sai aka zo aka mun transfer.
Na'am.
To an mun transfer, an biya ni haƙoƙina da ya kamata in bar wannan gidan.
Na'am.
So in koma wajen da ya kamata.
Na'am.
To ni kuma sai na jinkirta ba tare ma da wani dalili ba.
Na'am.
Shin ina matsayin sallolin da zan yi a wannan gidan? Kuma na riga na karɓi duka entitlement ina da ya kamata in karɓa.
Na'am.
Sallolin da na yi a wannan gidan karɓaɓɓu ne?
To wannan ya danganta da cewa daman an riga an baka notice wanda cewa kada ka tsallake wannan Kai kuma ka yadda haka, ka karɓi komai naka a matsayin yanzu baka wajen, amma hakan nan kai sai ka saba ka zauna, to kaga yanzu wannan magasub ne, wannan salloli sai ka sake su.
Wani lokaci. Ba wani larura.
Amma idan ya zama na a'a, daman ƙofa a buɗe take, yanzu dai komai an sallame ka, amma kuma shirye-shiryen tashi ya rage ina ka kai ne za ka sa lokaci, ma'ana kana da damar da ka ƙara wasu kwanaki ko wani lokaci kafin ka tashi, to kaga wannan babu magana gasubu a ciki, ko ba haka ba? Ala ayyi halin dai, in dai ya zama cewa notice ne aka baka cewa kuma ka yadda komai an gama, kada ka ƙara kwanaki a wajen nan, sai ka saba ka ƙara, to wannan kayi sallah a makani magasubi.
Wato,
Ita kuma yin sallah a makani magasub, kamar yadda ba na son muna ta shiga da bahasi cikin bahasi, tunda ra'ayoyi ne na malamai, ko ba haka ba?
Mas'ala cikin mas'ala, To.
Shin a'a, ita sallar ta yi amma gasubu din an yi haramun, ko kuma a'a, ita sallar ba ta yi ba tunda an yi ta a gurin da magasubi? Wannan nake so ya dan bi mu daga waɗannan babin.
Akwai ƙarin bayani.
Za mu shiga cikin babin sallah insha Allah, amma bisa kana so ka ihtiyadi yanzu ka sake wannan sallar ya fi alheri. Yauwa, insha Allah za mu yi bayani a nan gaba akan sabanin malamai akan wannan insha Allah.
Wallahi to muna fatan Malam Muhammad Amin zai ci gaba da kasance da mu insha Allah. To muna tare da wani malami samallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Abdullahi, an dan ban dariya ne.
To muna maka maraba Malam Kabir, ana haka.
Na.
Abin da ke cewa
Na.
To.
Wancan kalmar da malam ya faɗa shi ne kamu ɗaya na hannu. Insha Allah ya faɗi daidai.
To ahsant.
Tambaya na shi ne.
Ya ji.
Na. Amma To amma Malam Kabiru din shi ban sani ba fassarar shibir ɗin da Hausa, saboda kaga su shibir ana maganar yan yatsu biyar ne, daga wannan ƙaramin ɗan yatsa zuwa wannan shine shibir.
Tambaya na shi ne
To amma da Hausa ban sani ba su kuma wala Allah haka kamo ɗaya suke cewa shibir ko?
Shi ne taki ɗaya ko kamu ɗaya.
To insha Allah.
Amma na hannu.
Na muna godiya insha Allah.
Malamin, tambaya na shine a haƙuri, maganar malam Alamin shine ya jeho mu da tambaya nan yanzu.
Na'am. Na'am.
Me hukuncin ruwan famfo da wutan NEPA da a Najeriya ake samun ɗan iskali dangane da biyan kuɗin wuta, amma ba mita, amma wutan NEPA nan za an haɗa maka shi, wani lokaci za ka biya, wani lokaci ba za ka biya ba.
Na'am.
Sannan ruwan famfo kuma za ka ga an ɗan ja ruwa ta waje haka, kana guguna ɗiba kuna amfani da shi wajen alwala. Me ingancin wannan alwala da ruwan famfon da ba ka biyan gwamnati?
To mutukar wannan ruwa ba gwamnati ba kyauta take bayar da shi ba, to bai halatta ka ɗiba kai alwala da shi ko kai wanka ba. Yauwa, ko ka sha, in ka sha ka sha haram, in kai alwala ka yi alwala da ruwa wanda ya zama magasubi. Saboda haka a gurin maraji waɗanda suka ce yin alwala da ruwa magasubi ya ɓata alwala, kaga alwalarka ta ɓace. Haka nan in wanka ne, idan haka nan ita ma wuta, ko idan ya zama na gwamnati ba kyauta take ba da wutan nan ba, kai kuma ka je ka ɗibi wutan nan, kai amfani da wutan nan, ka jono ta ba tare da ka biya kuɗinta ba, to kaga haramun ce wannan wutar, ko ba haka ba?
Akwai haɗari.
Kada mutum ya ce a ai daman shugabanni azzalunci suke, lala lala, kai ma sai ka zama azzalimi ko kai yanzu ai kanka ne ko?
Abin gwamnati ne. Haka muka To.
Mutukar wannan wutar ko ruwa gwamnati ba kyauta take bayarwa ba, ana biya ne, ana ba da kuɗi. Ko ka yi amfani da wuta ka ba da kuɗi, ka ja ruwa ka ba da kuɗi, ka ja wuta ka ba da kuɗi, to bai halatta ka yi amfani da adadin da baka biya ba.
Bai ya kai ka zo ka yi
Duk abin da ka san baka biya ba, to bai halatta ka yi amfani da shi ba. Haka ne ko?
Ahsanta.
Ko da kwata sakan ɗaya ce.
Gafarta malam.
Yauwa.
Wato abin akwai buƙatar taka tsantsan kan mutum ya ga
Yauwa, akwai buƙata. Ina jin a doka ma, a dokar gwamnati ma ai idan mutum ko da yake yana tambayar magana fiƙiwa mu ba lauyoyi masana shari'a sai su yi wannan abin nan.
karma wallahi ga to
Amma dai a shari'ance kenan wannan ruwan da wannan wutan da koma menene wanda ba a halatta maka ka yi amfani da shi ba sai ka biya, to bai halatta ka yi amfani da shi ba matuƙar ba ka biya ba.
Akarmakalla. Wani lokaci kamar wasu suna ba da dalilin cewa sai a turo kuɗi da yawa, ko kuma cewa mutum bai sha abin kuma sai a turo kuɗin a ce a biya.
Wannan sai mutum ya bi kadu, misali cewa bai sha wutan nan ba ko ba haka ba, da yake ana yawan ɗauke wuta da sauransu da menene, amma dai komai dai da tsari dai ya waje ba a yi shi da bisa ihtiyadi a shari'a.
Akarmakalla. Malam ba laifi. To ba laifi ga ta malam. Bari mu karɓi wannan malami insha Allah. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum.
Malam, ina gaishe wa alaikum salam. Alhassan
To Malam Alhassan Hassan, muna muku maraba da shigowa. Bismillah.
aka ga.
Da Ghana, sannan ku dai.
To, Alhassan ne daga Ghana.
To muna muku
Ina gaishe da malam, barka da Idi.
to malam yana jin ku.
Malam Alhassan, barkanmu dai da fatan
Ina gaishe da kai kuma mai gabatar.
Muna godiya baki
Ni kuma na
da fatan kuna lafiya.
ɗaya, sannu.
Masha Allah.
gaishe da kowa malamanmu da suke lafiya.
To masha Allah.
Malamanmu duka da suke Alwilaya da Hadi TV duka na gaishe su, Malam Ammar, su Malam Muhammadu, malaman nan duka na gaishe su.
To To
To muna godiya
Barka
masha Allah.
ƙwarai sosai, sannun ku dai insha
da Idi.
Madalla, madalla, muna gaisuwa mu ma muna amsawa.
Allah.
Masha Allah.
Allah biya Malam Alhassan Hassan da Ghana kenan insha Allah.
Madalla.
To malam, bari in karanta wannan sako wanda ya fito daga Malam Gambo Fatimiya Dutsen ma, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa.
To babu laifi.
Mu 'yan gurin Fatimiya muna gaishe da mai gabatarwa Abdullahi Yusuf tare da babban bako Sheikh Ibrahim Abdallah. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, muna godiya sosai da wannan basi. To afuwan da muna tare wani malami. Salamun alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Da farko ina gaida kai mai gabatarwa, ina gaida malam.
To almajiri
To muna maka fatan alkhairi, muna maraba.
Basi ya kayatar ƙwarai.
To madalla, alhamdulillah.
Game da batun biyan kuɗin wuta da kuɗin ruwan nan, nake son tambayi malam cewa inda azzaluman gwamnatoci ke kwashe kudade da daman ga kai ma in dan wani lafiya biyo cikin akauntun ka baka sani ba, yana yiwa a sani ka biya kiyama ko dai yaya?
Na shi ka'idar da ya kamata mu kalla, duk wata dukiya da ka san ba taka ba ce, ba ka neme ta ba, ba siya kai ba aka siyar maka, ba mallakar ka ba ce, to ka neman mata wani unwani a zalimai sun yi kaza ko kuɗi, wannan duk bai taso ba. Yanzu kai wannan naka ne ko ba naka ba ne? Ba naka ba ne, bai halatta ka ci ba.
Kai.
Ko shi isa ma a bisa shari'a yanzu kuɗi ne ya zo cikin akawun ɗina, ko na samu wannan kuɗin ban tabbatar da cewa haƙƙina ba ne, ban tabbatar da nawa ba ne, sai wajibi ne kada na yi amfani da wannan kuɗin har sai na tabbatar da nawa ne ko ba nawa ba ne. Ko wato akwai abubuwa da a shari'a ake ihtiyadi taka tsantsan a kansu.
Ƙwarai sosai.
Akwai abin da ya shafi dukiya, akwai abin da ya shafi mutunci ko furuj ko da kuma abin da ya shafi menene jini.
Ƙwarai. Ƙwarai. Sosai.
A shari'a ana ihtiyadi a kansu, ko ba haka ba?
Jini ƙwarai. Ƙwarai. Sosai, abubuwa guda uku.
Ba za ka zubar da jini ba hakan nan bisa zato. Ko doka ce an kai mutum kotu ana tunanin cewa a ya yi laifi ko bai laifi ba, matuƙar laifin nan ba a tabbatar da shi ba, akwai shubaha, to ba za a kashe shi ba.
La hawla. Eh. Eh.
Haka ne ko?
Na'am, ƙwarai.
Ta ihtiyadi ake akan jina ne.
Sosai.
Haka na abin da ya shafi dukiya. A kwanaki wasu sun magana wai menene sito ɗin gwamnati an kawo abin corona, mutane sun ce wai ko nasu ne, sun je sun buɗe abu sun ɗiba, bai halatta ba.
A lokacin corona, taimakon corona.
Idan aka yi haka sai ruɗani ya shiga, sai ya zama na shi kenan yanzu daga mun zauna mun yi tunani kai wancan abin da gwamnati ta zuba a can wala ila haƙƙinmu ne a zalimai, sai mu je sai a fasa, sai ka ga gaba ɗaya komai ya ruɗe, ba tsari kenan kafin ce ni ba wani nizami.
Namu ne. La hawla. Ba nizami. La hawla.
To ba haka shari'a take ba. Ko komai a bar shi yanda yake.
Akramakallah.
In ka tabbatar da naka ne, wannan haƙƙinka ne ya zo hannunka, ka karɓa. Amma da tunanin wannan gwamnati kaza, wannan gwamnati, fatawa ta Sayyid Qa'id shine ko Sayyid Ali Khamenei shine cewa ko da gini ne na gwamnati, to bai halatta ka je da sunan ai ni ma ɗan ƙasa ne bari na kama ne amfani da shi ba.
Fakuluhu. Na'am. Eh.
A'a, idan abu ne aka ce to yanzu na amfanin kowa da kowa ne, Kamar a ce wani asibiti aka ce kowa ya je amfani da shi, ko wani guri aka ce kowa ya shiga ya alwala, kaga wannan na jama'a ne.
Fasfo.
Amma in ba haka ba, to wanda yake mas'ulin gurin wannan ba bambanci, wannan gwamnatin tsarin musulunci take bi ko ba tsarin musulunci ba.
Ahsanta malam.
Haka fatawar Sayyid Ali Khamenei take.
Ahsanta. Malam, muna godiya, Allah biya.
Yawwa.
Salamun alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malami, barka shiga cikin wannan fili.
Alhamdulillah, ya aiki?
Alhamdulillah, ko zai mu ji da wa muke magana?
Kana magana da Almaskin daga nan garin Guru.
Almatin, to muna muku maraba, sannan ku da fatan kuna lafiya.
To alhamdulillah, Allah ya kara muku lafiya.
To tare da ku baki ɗaya insha Allah.
Amin.
Da wannan jihadi da ake yi.
To datar da mu.
To Allah amince mana.
Eh to ni dai tambaya ta bata wuce ɗaya zuwa biyu ba.
To bismillah, insha Allah, Allah sa ta dace da abin da ake magana.
Ya sa mu sani.
Wai wannan shiri da ake, saboda ni ma aboci ne mai bibiyar wannan shiri kowane lokaci.
Na'am.
Ina so takamaimai dai daga ina ake wannan shiri?
Daga nan Jamhuriyar Musulunci na Iran ne.
To shikenan, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Ilahi amin. To muna godiya ƙwarai sosai.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Muna godiya insha Allah. To na'am malam, kun ji tambayar shi wannan bawan Allah ko kuma
To, ala ayyi halin. Na'am, to kaga ai mun bashi amsa din, ka gane shine dai magana da muke faɗa.
To wallahi ga ta.
Yawa cewa
Na ma'auna afwan, ga wani malami na ya shigo. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ba malami ba ne, ɗalibi ne, almajirin ku ne.
To muna maraba, sannan ku da fatan kuna lafiya.
Malam Ibrahim Mukhtar.
To malam, alhamdulillah, Malam Abdullahi, barka da ƙoƙari, ya Idil Gadir?
Malam Ibrahim Mukhtar, to alhamdulillah, sannan ku da fatan kuna lafiya.
To alhamdulillah, ne ta sa ido Malam Abdullahi in ce to yanzu an karɓa Idil Gadir din ne to. Amma dai alhamdulillah an ba mu mun sha kuma alhamdulillah.
Akar makalla, to ai ga wata malam abin da ba a ci komi.
masha Allah.
To da Allah ya mika mun gaisuwa ta musamman gurin Malam Ibrahim Abdullah. Allah ya saka masa da alheri.
Yana
kara masa basira.
Almajiri dai takwara na Malam Ibrahim Mukhtar, barkan mu dai, Allah ya maimaita mana Idul Gadir da kuma sallah.
Yana karɓa.
Na'am.
Ilahi ajib, ilahi ajib ya rabu mu tare da jagoran mu Malam Zaki duniya da lahira, ya kara masa lafiya.
Nurun ala nur.
Ya kiyaye shi, ya bashi kariya ta musamman.
Ilahi amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan Idi Gadir da aka yi, muna roƙon Allah ya sanya mu a cikin wanda Imam Ali zai ceta ranar alkiyama don alfarman manzon Allah da iyalan gidansa.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Kuma muna roƙon Allah ya yaye mana damuwoyin mu da suke damun mu.
Ilahi amin. To muna godiya.
Wannan ƙasa namu Najeriya kuma muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana mafita. Mafitan mun sani shine bin shi, biyayya gare shi da kuma bin iyalan gidansa. Allah ya kawo mana ɗauki, ya fahimtar da al'umma kiran da ake yi domin su gane a kau da wannan zalunci. Malam, muna godiya, Allah ya ƙara ɗauka mana alwilaya. Allah ya saka da alkhairi.
Mu muke godiya ƙwarai sosai.
Allah ya sa tashi lafiya.
Insha Allah.
Insha Allah. To muna madalla.
To muna godiya ƙwarai sosai.
Masha Allah.
Na mala, ina karanta wannan saƙon na shi wannan Gambo Fatimiya, yake cewa muna tambaya ko akwai wata addu'a da za mu riƙa yi wa mamaci kenan lokacin da ake gabatar da yi masa mamaci sallah.
Akwai su insha Allah, za mu yi bayani.
To.
Eh, akwai su ta addu'o'in za mu yi bayani.
Na'am. To muna fatan insha Allah zai Malam Gambo Fatimiya Buhari daga Dutsen Ma ya ji wannan amsa,
Eh, a shiri na gaba da izinin Allah, in Allah ya ara mana rayuwar, za mu yi bayanin su yadda ake sallar ma ai ba mu faɗa ba, mun faɗi dai wajibat ɗin muke bayani akai.
Insha Allah, ƙwarai. Sosai. Wallahi bari ma musu wannan kira gata mana. Salamun alaikum warahmatullah.
Alaikum salam Malam Abdullahi, sannun ku da ƙoƙari.
Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Malam, kuna magana da Salisu Abdullahi Gwarmai daga Abuja.
To Malam Salisu Abdullahi, muna muku maraba da fatan alkhairi gare ku. Bismillah, muna jin ku.
Malam, alhamdulillah malam, duk da yake ba ma jin ku, mun bugo ne mu yi muku godiya da sako da namiji ƙoƙarin da kuke, Allah ya saka muku da alkhairi.
To ilahi amin, Allah amince mana da mu da ku baki ɗaya.
Kuma muna miƙa saƙon taya murna ga gurin mutum Ibrahim Yakubu da da Gadir wannan kwanaki masu albarka.
Ilahi amin, Allah biya.
Allah ya kara masa lafiya da mai ɗaukar malama Zinatu. Malam, a mana da Ibrahim Abdullahi, Allah ya kara hasken makaranta, Allah ya sa ku tashi lafiya.
Ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai insha Allah da bibiyar da kuke, Allah biya.
Malam ku tashi lafiya.
Na'am. To muna godiya ƙwarai sosai.
To masha Allah muna godiya madalla.
Allah saka.
Na'am malam. Mallam, gashi bai wuce minti 1.
To, ala ayi halin da insha Allah dai kamar yadda muka dan fara wannan bayani, idan Allah ya nuna mana wato mako mai zuwa, sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Zuwa ɗan daƙiƙoƙi. To ba lahi ga malam. To malam, muna godiya ƙwarai sosai gare ku da lokacin ku da muka amsa insha Allah.
To babu laifi insha
Da fatan Allah ya saka da kare ya kai malam gida lafiya.
Insha Amin saboda annabi da Madalla.
To a madadin ni na gabatar, masu kallo, lokaci ya yi halinsa insha Allah. A madadin ni na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.